Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa bahjati qulubina sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal hatim lima sabaqa nasrul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah, a wannan yammaci na Juma'a, yau muna nawa ga wata? Yau 17 kenan ko? Kamar jiya 16 aka ce ko? Yau zai zama 17 kenan ga wannan wata mai albarka, watan Safar, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da ranar 31 kenan ga watan 7, watan Julai, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaihi salam. To gobe za mu shiga watan Agus kenan. Allah muna roƙonka, Allah ka sa ya shigo mana da albarka mai yawa. Dukkan fitinun da suke ciki Allah ka kare mu, Allah kare al'umma. Wata ne mai zubar da ruwa ko Bahaushe na mai kira yana cewa, na mai kirari yana cewa watan ruwa, watan August. To Allah ya ba mu ruwa mai albarka, Allah ya ƙara mana yauƙin arziki da wadatar arziki da zama lafiya, alfarmasi na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To za mu tashi a kamar yadda muka saba duk Juma'a muna gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi akan aya ta 27 a wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Ita wannan sura, kamar yadda muka ce, tana da hukunce-hukunce da yawa, tana da tarihi da yawa, tana da gargaɗi da nasihohi da yawa. To muna kissar Annabi Adamu alaihi salatu wasalam. Annabi Adamu yana daga cikin annabawa waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su wata babbar falala fiye da sauran annabawa. Daga cikin manyan falalolin da aka bashi shine Allah ya nuna fifikon shi, ya ce mala'iku su yi mashi sujada. Daga cikin fifikon shi shine maganan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat. Yana da darajoji da yawa, amma wannan suna daga cikin mafifita. Akwai annabawa guda uku da duka ake ce musu Adamu. Annabi Adamu na farko ana ce mashi Adamu saboda dukkan halitta, duka 'yan adam zuri'ar sani. Shi sanya a Hausa ake cewa Adamu kakan talikai. Akwai Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, saboda shi duka annabawan da suka zo bayan shi daga zuri'ar shi ne, sai ana ce mishi Adamul Anbiya'i. Akwai Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, saboda shi kuma bayan an yi dufana, al'umman duk da suka wanzu a bayan ƙasa daga zuri'an shi ne, sai ana ce mishi Adamu Sani. To saboda haka dukansu kowanne a tarihi za a iya tadda irin wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fatalaka, me yake ɗan yin wu haka? Wannan fanka kaman kun sa ta tayi yawa, kuma ma ba nan take abin nan ba. Gwamma ma in za a kashe ta, a kashe ta gaba ɗaya ma kaman zai fi. Ai gwamma a kashe ta ma gaba ɗaya zai fi. Mene? Wannan ne? To ina ganin akwai ƙaran da yayi yawa ko iska ko wani abu. Yana yi?
Eh, amma kuma ba ƙara su.
To shine dai ban san dalili ba. Akwai iskan da yayi yawa daga nan dai gaskiya. Wannan fankan ku kashe ta ne mana kawai, ina ganin kaman zai fi. Ai za ta ci gaba da yi ko an kashe nan ɗin, saboda ai tana abun nan. Na?
Amma wannan ai ba zai affecting karatu.
To shikenan, amma ƙaran yana yi?
Eh, yana yi, komai kila.
To shikenan, alhamdulillah, in dai komai yana yi. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat. Annabi Adamu sai Allah ya jefa mushi wasu kalmomi daga gurinsa. Kalmomin nan kamar yadda muka yi magana, shine Allah Maɗaukakin Sarki ya jefa mushi nufi da Allah ya so ya yi, ya tawassuli da manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tubansa.
Innahu, haƙiƙa shi, huwa tawwabu, Allah mai ansan tuba ne, arrahimu, sannan Ubangiji mai jin ƙai ne. Qul lahbidu minha jami'a. Mun karanta nan ko za dai mu maimaita ne. Qul lahbidu minha jami'a, sai Allah ya ce to yanzu dukkan ku ku sakko daga aljannan gaba ɗaya, ku fice daga aljanna gabaki ɗaya. Fa in ma ya atiyannakum minni hudan, duk wanda daga cikin ku shiriya ta ta zo mushi, to fa man ittaba hudaya, wanda duk faman taba hudaya, duk wanda ya bi shiriya ta, fala haufun alaihim, waɗannan babu tsoro tare da su, wala hum yahzanuna, babu baƙin ciki tare da su. A nan Allah Maɗaukakin sarki yana koya mana neman gafara. Duk abin da kake tsammani Allah ya ƙaddare ka kayi na saɓon Allah, to Allah ya buɗe ƙofar gafara. In ɗan adam ka saɓa ma, to ka nemi gafarar shi. In Allah ka saɓa ma, ka nemi gafarar shi. Amma in ka saɓa ma ɗan adam, to bayan ɗan adam ɗin ya yafe maka, sai ka nemi gafarar Ubangiji. Domin bawan Allah ne, abin da ka mishi akwai wani abu da haƙƙin Allah ne a ciki kuma. Amma haƙƙin tsakaninka da Allah, to sai ka koma gurin Allah ka nemi gafarar shi. Da yawan mutane a yanzu da kake gani a bayan ƙasa, Imam Ali, amincin Allah su tabbata a gare shi, a cikin du'a Kumail bin Ziyad yana cewa Allahumma ghafir liyad dhunubal lati turisun niqam. Akwai zunubai waɗanda suke sanya wa mutum talauci. Akwai zunubai waɗanda suke sanya wa mutum baƙin ciki. Akwai zunubai waɗanda suke sanya wa mutum yawan asara. Akwai zunubai waɗanda suke sa mutum rashin lafiya. Akwai gashi nan daban-daban, haka Imam Ali ya faɗa. So da haka ba abin da ke kankare su banda neman gafara Allah. Kada ka ga wai cewa ka yi wani laifi, laifin yayi yawan da ba za ka roki Allah gafara ba. A'a, ka roki Allah gafara. In ka roki Allah gafara, Allah yana gafarta zunubai gabaki ɗaya a san da ya zo. Mu je a kunna wani abu. Allah na gafarta zunubai gabaki ɗaya. Saboda haka ne ma Allah Maɗaukakin sarki ya zargi waɗanda ba sa neman gafara. Mai Ahalari ya ce mana, tun muna ƙanana ake koyar da mu wannan a Ahalari, cewa wanni yatu Allah ya uda ila zambi ko fi ma baƙi alaihi min umrihi. Yawwa, mutum ya tuba zuwa ga Allah, ya kuma yi niyyar ba zai koma ga aikata wannan abin da ya aikata ba a abin da ya saura gare shi na rayuwar shi. Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe ƙofofin neman gafara. Allah kuma maɗaukakin sarki ya yi misalai daban-daban, amma daga cikin manyan misalai to shine wannan misali na Annabi Adamu. Domin Allah ya ce fataba alaihi, sai Allah ya anshi tuban shi. Allah ya anshi tuban shi. Innahu huwa tawwabur rahim. Allah mai karɓan tuba ne, mai jin ƙai ne. Rashin yadda da Allah zai yafe maka zunubi, ko kuma yadda da cewa kai ka aikata zunubin Allah ba zai kama ka da shi ba, dukkan su laifuffuka ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah ya ce wa manzon Allah, ka ce ya ku bayina in ji ni, kuma bayin ma alladhina asrafu. Kaga Allah sai dai ce ibadi, bayina, amma me? Alladhina asrafu, wanda suka yi sabo. To Allah ya kira wanda suka yi sabo a matsayin bayin shi, ina ga wanda ba su yi sabo ba? To Allah sai ya ce ka gaya ma waɗannan wanda suka yi saɓon ala anfusihim, akan kawo kansu, la taqnatu min rahmatillahi, kada ku yanke ƙauna daga rahmar Allah. Inna Allah, haƙiƙa shi Allah, yaghfiru zunuba jami'an, kajima jami'an, Allah na gafarta zunubai baki ɗayansu kakaf. Inna haƙiƙa shi Allah huwal gafurur rahim, Allah mai gafara ne, mai jin ƙai ne. Malaman usul na Alƙur'ani sai suka ce can a annabi, kisar Annabi Adamu, sai Allah ya ce innahu huwa tawwabur rahim. Nan kuma Allah ya ce innahu huwal gafurur rahim. At-tawwab ga kowa ne, amma waɗanda zunubansu na kuskure ko na zamiya ko na wani abu kamar na Annabi Adamu. An gane Hausa?
Shi kuma Algafuru wanda ya ganganta yin zunubin da gangan, to Allah zai yafa wanda aka yi bisa zamiya, zai yafe wanda aka yi da gangan. An gane Hausa? A ma'ana, abin da ake so ka fahimci kayi laifi, ka nemi gafara. Bahaushe na cewa matan na tuba ba ta rasa miji. Inda matan na tuba tana rasa miji, da duk matar da ta raba da mijinta ba za ta ƙara aure ba. Amma duk wadda ta samu wannan, sai a yi tunanin za ta gyara halayen kuskuren da ta yi, shi sa ai aka ce ba ta rasa miji. Saboda haka mutum ya zamanto mai yawan neman gafara, mai yawan istighfari, yana buɗe ƙofofin arziki da yawa. Akwai kisar wannan mala'ika, wannan mutumin da wani mala'ika, tana na Riyadu Salihina, mun karanta ta. Wani mutum wanda ya kashe wasu bayin Allah, ya je neman tuba gurin wani malami ya ba shi shawara, ya ce kai ina, Allah ba zai yafe ma ba. Ya je wurin ya ƙarasa shi, ya ce to shikenan, bari in haɗa da kai kawai. Ya je gurin wani malami na biyu neman fatawa, sai ya ce ai Allah zai iya gafarta maka, waɗanda ka kashen nan ka san su? Ya ce wasu yana da labarin su, wasu bai da labari. To wanda baka da labari ka nemi gafarar Allah, wanda kake da labarin su ka biya su diyan su tunda kana da wadata. Shi amma ka fara zuwa Baitul Maqdis ka tuba a can, sai ka zo ka mayar musu da haƙoƙinsu. Sai ce yanzu na ji fatawa, ai shikenan. Ya kama hanya zai je Baitul Maqdis, sai ya faɗi ya mutu. Mala'ikun rahama suka zo, wannan shida ce na shida. Mala'ikun azaba suka zo, wannan zai'ati garga. Jibril ya ce Ubangiji, ga bawanka lokacin mutuwar shi yayi, ga mala'ikun rahama, ga mala'ikun azaba, ya za a yi? Sai Allah ya ce ka je, in ɓangaren jikin shi ya fi yawa a iyakar ƙasar Baitul Maqdis, na yafe mishi. Amma Allah bai ce in ya fi yawa a iyakar ɓangaren da ya baro ba ban yafe mai ba. Sai mala'ika Jibril ya zo ya ce a Ubangiji, bawan nan naka mafi yawan jikin shi ya fi a can, nan Baitul Maqdis kaɗan ne, daga wuyan shi ne zuwa sama, nan ko daga wuyan shi, ƙirjin shi, ina duk suna wurin inda ya baro. Sai ya ce ka je ka janyo ƙasar Baitul Maqdis tafi yawa a ɓangaren jikin shi. Duk fa akan mutum ɗaya, saboda niyyar tuba. Aka ja jikin ya zama ya fi yawa a can. Aka ce to mala'iku, yanzu ku Allah ya ce a muku alƙalanci, inda jikin shi ya fi yawa to nan ne za su ɗauki ran shi. Sai ya zama jikin rahama ya fi yawa. Aka ce to shikenan, mala'ikun rahama su ɗauka, na azaba su koma. Wannan fa niyya yayi. Saboda haka tsakanin bawa da Allah sai Allah. Ran nan ne wata magana, har wani yake ganin bai ji daɗin maganan ba. Nake cewa muna magana da shi akan tsohon gwamnan jihar Kaduna, Nasiru El-Rufai. Na ce ni a fahimta na, abinda Allah ya jarabci Nasiru da shi a yanzu abu huɗu ne. Na ɗaya, lokacin da ya hau mulki ya sha giyan mulki, ya yi abubuwa da yawa ba da tunanin irin wannan lokacin zai zo ba. Aminan shi waɗanda suka fi kusa da shi irin su Tinubu, tunda shi ya kafe akan Tinubu, ya dage akan Tinubu, ba da tijai su ne manya arewa akan Tinubu. Yau kuma ga abin da ya biyo baya daga gurin gwamnatin da ya dage ma, sai ta zo ta Tinubu. To Allah yana so ya nuna mishi cewa shi kaɗai ya san abin da zai je ya komo. In ya baka iko, ka bi ikon a hankali, kada ka yi gaggawa, kada ka taka wanda kake so ko da bai yi laifi ba, kawai kana son ka taka shi ne ka taka shi, kada ka yi haka. Abu na farko kenan. Abu na biyu, bayan Allah yana so ya nuna mushi wannan, mu kuma ga al'umma da shi ɗin, Allah na so ya nuna mana yanda Allah ya faɗa, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Allah na so ya nuna mana da yawa wani abu za ka tsananta san shi, ka ɓata da kowa akan shi, amma sharri ne a gare ka. Wani abu kuma za ka tsananta ƙin shi, ka ringa jin haushi ma an danganta ka da shi, amma alheri ne gare ka. Na biyu kenan. Na uku, Allah na son shi da rahama ne. An sa shi a nan ya natsu, wa na zalunta, yanzu sai ya sauke duk wani girman kai. Na yi gwamna, ya manta da wannan.
Na yi minista, ya manta da wannan. Na yi DG, ya manta da wannan. Na gama da first class, ya manta da wannan. Yanzu sai ya duba suwa da suwaye, ba wai a mulkin shi ba, a rayuwar shi ma generally bai kyauta musu ba, to sai nemi gafararsu. Ya ajiye duk wani abu, sai ya duba wani e ban kyauta mishi ba, ya nemi gafarar shi. Wance e ban kyauta mata ba, ya nemi gafararta. Wanda rayukansu ko ayyukansu ko wasu haƙoƙin shi suka kuɓuta ta hannunsa, ya nemi afuwa, ya musu abin da zai iya kyautata musu na alkhairi don ya shafe musu ragowar wannan raɗaɗin. Wannan na uku kenan. Na huɗu, babban abu a gurin shi shine ya ajiye kumu da kullun wanda suka mushi, ya koma wurin Allah gaba ɗaya, ya ta neman gafara, ya ta neman istighfari. In yayi wannan, irin su Malam Zakzaky, irin sauran waɗanda aka kora daga aiki ba gaira ba dalili, waɗanda aka ƙwace mashaguna ba gaira ba dalili, ya nemi afuwansu. Ko da ba zai iya bin kowa ɗaya bayan ɗaya ba, suna da ƙungiya, suna da iyali in sun rasu, suna da mutanensu, ya bi ta hanyar su ya nemi gafara. To sai kuma koma Allah, wurin Allah gaba ɗaya. Wallahi Allah na iya yafe mushi. Amma fa an aka yi waɗannan ƙa'idan, shi Allah ya nemi afuwa shi. In ka nemi afuwa shi kenan. Inna Allah gafurur rahim, Allah mai gafara ne, mai jin kai ne. So da haka shi ya sanya kowane lokaci Allah zai ce tubu ilallahi taubatan nasuha, ku tuba zuwa ga Allah tuba mai kyau. Allah ya datar da mu. Wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ba. Waliyan Allah ke. Duk wanda ya zama waliyi na Allah ba bakin ciki tare da shi. Nan da Allah ya ce fala haufun alaihim, babu tsoro a tare da su. Ai wani guri Allah ya ce mana tatanazzalu alaihimul malaikatu Allah tahafu wala tahzanu. Waɗanda illal ladzina qalu rabbuna Allah summa staqamu, suka ce Allah ne ubangijinmu, suka tsaya kyam, to su waɗannan mala'iku za su ringa sauka gurinsu. In sun sauka, ran da za su rasu kenan, za su ringa cewa kar ku ji tsoro, kai ku bakin ciki, kar ku damu, ba komai. Yanzu kamar misali, sai a ce kana tare da shugaban ƙasa, gwamnanka ba ku tare da shi, ko shugaban ƙaramar hukumarka ba ku tare da shi, sai ya sa a zo misali za a kama ka. An zo ƙofar gida an gaya maka ga sanan suna jira za a kama ka, sai ka ɗauki waya ka kira shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa bai kusa, sai ka kira chief of staff ɗin shugaban ƙasa. Sha'awa ne na gajiya mai gida, ko ɗazi ya taɓa da wayanka bai same ka ba. Sai ka ce wai wallahi wane ne ko ya aiko a zo a kama ni akan maganar da ne ko akan abu kaza. Sai ce da Allah ya ƙyale shi, sharman shi yake yi, je ka ji me za su ce, in ma sun ce ka tafi da su ka je, za su tafi da kai ka je, ba komai. Saboda Allah zaka damu? Ai ba za ka damu ba, sai dai ka fito kana dariya. So da kai ka san daga aijin yan sandan zuwa ƙasa Allah kaɗai ya san ka kabar da za a yi. Shi ma wannan kansila ƙarshe ta ranar ƙarshen shi ne ya zo a mulki. Saboda haka Allah ya turo mala'iku, an ce Allah ta hafu wala ta hazanu, ai mutum sai ya gode ma Allah. Saboda haka duk inda Allah ya alaihim shine na farko, wannan na Bakara. Na ƙarshe shine allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min haufi, shine na ƙarshe. To akwai haufu na yunwa, shine wancan na ƙarshe. Akwai haufu a nan na azaba, azaba iri daban-daban ita ma na duniya, domin anan ai ana maganar duniya ne. Wallahi bi min ha jami'a fa in ma ya atiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala haufun alaihim. Kaga ana maganar nan duniya ne, wallahi ya zanuna. To tsoron kashi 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 ne daban-daban, amma dai muhimmin abu ka tsaya ma Allah, Allah ya tsaya maka. Man kana lillahi kana Allahu lahu. Wanda ya tsaya ma Allah akan al'amarin shi, to Allah zai tsaya maka. Ko mun wahala, kuma in wahala ta yi yawa akan manta. Ko mun mukaminka, ko mun iliminka, ko mun shekarunka, akwai lokacin da in an shiga wani firgici, to fa sai mutum ya rikice kai ta mamaki. Domin annabawa sun yi haka. A kisar Annabi Musa da muka karanta shekaran jiya, falan ma tara aljama'an ko, lokacin da mutanen Annabi Musa, Allah ya ce wa mu Annabi Musa a nasiri bi ibadi fadilahum dariqan fil bahri yabsa, kai tafiya da daddare ka bar garinku da wuri da bayina. Suna tafiya suna nesa, kawai sai suka ji tamburan Fir'auna, suka ce gashi nan fa. Ce Annabi Musa ya ƙyale su.
Sai da suka haɗu gashi suna hango jama'ar Fir'auna, jama'ar Fir'auna na hango su. Falamma tara aljama'ani kenan. Kowa nan sun gani, nan sun gani. Su sun ga su Fir'auna, su Fir'auna sun gansu. Qala ashabu Musa, sai mutanen Annabi Musa har da Annabi Haruna. Mutanen Annabi Musa da Annabi Haruna suka ce, inna lamudrakuna, shikenan mun bani mun lalace. An riga an riske mu, sai yanda hali yayi. Wasu wanda suke cewa a nan ba annabi mu ba Annabi Haruna da Annabi Haruna, domin akwai ayoyi da yawa da suka nuna annabawa irin wannan firgicin yana iya taɓa su. Ba wai dan komai ba, Allah na so ya nuna mana kai da ba kowan kowa ba, in kunci ko damuwa ko firgici komai ya same ka, to ka dawo ka natsu, kai zai iya samun ka fiye da wannan. Domin Allah ya ce, wannan nake so na tuna, hatta ya ƙulun rasulu wallazina amanu ma'ahu. Kaga ma Allah ya haka ya faɗa, hatta ya ƙulun rasulu. Wani lokacin za a samu jarabawa mai yawan gaske har annabi manzo, ba ce hatta ya ƙulun nabi kadai ba, hatta ya ƙulun rasulu, manzo da kai zai ce wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani da shi su ce to mata nasarullahi, Allah ya ce zai taimake mu, to yaushe taimakon Allah zai zo? To in annabi zai kosa ko ya ɗumauce saboda wata jarabawa, ina ga kai da ba sahabin annabi ba, ba tabi'i ba, za ka iya samun fiye da wannan. Amma sai Allah ya ce ala inna nasrullahi qarib, taimakon Allah kusa kusa yake. Kai dai ka ban mu Allah, wanda bai san ka ya je ya ta zagin ka, wanda ke aibata ka ya je ya ta aibata ka, kai dai ka koma ƙofar Allah, kakka ci haƙƙin wani, kakka ɗauki haƙƙin wani, ka koma ƙofar Allah ka tsaya. Wa in yuridu an yahda'uka fa inna hasbaka Allah. Duk wani wanda ya so ya yaudare ka, ya shammace ka, ya kai maka bara, ya maka kaza, Allah ya ishe ka. Ka tsaya a gurin Allah, in ka tsaya a nan shikenan. An gane Hausa? A wata waƙa Shata yana cewa kowa ya tsaya zuciya guda a guri nasa Annabi Muhammadu, baya taɓewa a lahira, baya taɓewa a duniya. Mu dai tsaya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka da suka tsaya din, me Allah ya ce? Sai Annabi Musa ya bada ansa Alqur'ani, abinda Allah ya gaya mana, qala kalla inna ma'i rabbi sayahdini. Shi a wallahi kuna dai ganin za a riske mu ne, amma Allah na tare da mu, kuma Allah zai shiryar da ni. Yana faɗin haka sai Allah ya ba da umarni, fa auhayna ila Musa, sai Allah ya ma Annabi Musa wahayi ko anidrib bi asakal bahara, yanzu ɗauki sandarka buga kogin nan. Ana bugawa shikenan kawai sai kogin ya buɗe. Saboda me? Abinda Allah ya bashi umarni yayi kenan. Kogi ya buɗe ya shiga, kuma suka tsallaka. Da suka shiga ciki a nan ma aka ce suka firgita, ya Musa gashi fa sun biyo mu. Yace haba ku me yasa kuke yawan tsoro ne? Ai Allah tun da ya ce in bugi kogin nan da sanda mu shiga, Allah zai kuɓutar da mu. To fa atba'ahum fir'aunu bi junudi, sai fir'aunu ya zo ce au kun ga wai ruwan ma tun kamun ni na zo ya buɗe musa sun shiga, to bari mu je mu same su. Suna shiga shikenan. Fa gashehum min al-yammi ma gashehum wa dalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Saboda haka kowane lokaci ka tsaya a gurin Allah. Kakka kalli wai kayi wani sabo, kai kuskure kaza, yanzu kai da Allah an yi baran baran. A'a, za ku iya daidaitawa da Allah. Da mutum ne ba a daidaitawa. Shi makiyinka wanda bai san ka, ko me za ka yi na alheri a sharri zai gani. Mai wa'izi ne ko yake cewa kullul adawatu qad turja izalatuha illa adawati man adaka min hasadi. Saboda haka mai hasadan ka ba zai taba san ka ba, ba yanda za a yi ga alherin ka. In dai dukkan halin annabi shekara 40 yana tare da mutanen Makka, amma suka zo suka ƙaryata kansu. Su suka ce aminullah, amini ne na amana, sun yadda. Su da kansu kuma suka zo suka ce sahirun kaza. To yanda za a ma annabi haka, kai kuma waye? Kai dai ka tsaya ƙofar Allah, ka tsaya ka kamanta gaskiya, ka tsaya ka kamanta adalci, ka tsaya ka kamanta aikin alhairi. Wanda duk zai aibata ka ya je ya aibata ka, ka bar al'amari a gurin Allah. Wa in yuridu an yahda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Allah ya ce ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Na ko na tsallake ne? Wato na tsallake kenan ko? A to, wallazina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, Ula'ika, waɗannan, ashabun nar, su ne ‘yan wuta. In dai ka kafirce ma Allah, ka ƙaryata ayoyin Allah, to kana daga cikin waɗanda za su shiga cikin wuta. Hum fiha khaliduna, in sun shiga wuta za su dawwama cikin wuta. Allah ya kare mu, Allah ya sa ba mu cikin su. Ya bani Isra'ila, Allah ya ce, ya ku bani Isra'ila, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda na muku. Allah ya wa bani Isra'ila ni'ima daban-daban. A tarihi ba waɗanda suka samu ni'imar bani Isra'ila. Su ne kaɗai a jinsin ɗan adam Allah ya kashe su ya kuma tada su. Su ne kaɗai a jinsin ‘yan adam Allah ke aiko musu da abinci daga sama su ci. Addu'a annabin su yi fa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan mina samai takuna lana idan li awwalina wa akhirina ma. Daga sama ake kawo musu abincin safe, su ci abin da suke so, su sha abin da suke so, da rana wannan abincin ya tafi, sabo mala'iku su kawo. Mala'iku ba su suke kawo musu abinci, ba butlers ba, mala'iku ke kawo musu abinci, ba magana chef, ba magana cook, ba magana steward, mala'iku ke kawo musu daga aljanna. Suka ce ma Annabi Musa, kai ka gaya ma Ubangijinka, mu gaskiya mun gaji da wannan abincin fa. Mu abin da muke so kawai a ba mu dama min batun bitul arda, abin da ke fitowa daga ƙasa, min baqaliha wa qissaiha wa adasiha wa basaliha wa fumiha. Mu so muke mu noma da kanmu. Ya kawai za mu zamanto wasu kawai kullum daga sama aka mana abinci? Iya gata, ba wanda aka magata irin na bani Isra'ila. Shi ya sanya nan Allah ya dan bisa mana kissar, za mu tadda wasu da yawa a gaba. Ya bani Isra'ila, Allah ya ce, ya ku bani Isra'ila, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata da na muku, a saukan muku da abinci daga sama, a turo mala'iku bayan sun kashe ku su tada ku. An yi annabawa a ƙabila ku fiye da kowa. Annabawan da aka yi kusan kakaf, in ka cire guda biyar, dukkansu daga bani Isra'ila ne. Tun daga lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam Allah ya aiko shi. Annabawan da aka yi kamun shi su kaɗai ne lokacin ba ma zuri'an bani Isra'ila. Amma bayan su biyar ne kaɗai ba nasu ba fa. Annabi Musa daga bani Isra'ila, Annabi Isa daga bani Isra'ila. Ko baka san saura ba, wannan ya ishe ka. Wannan kaɗai ya ishe ka. Amma bani Isra'ila suka bijire, suka koma azzalumai. Ka kalli abin da suke yi a Gaza. Sun gama rushe Gaza gaba ɗaya, sun gama kashe yara da manya. Asibiti za su je, asibitin yara, su jeho bom, cluster bomb, wanda in an jeho a ƙarƙashin ƙasa ma sai ya yi ƙafa kamar 50, zai kashe komai. Asibitin ƙananan yara sun yi, asibitin taɓaɓɓu sun yi, asibitin naƙasassu, asibitin mata na masu haihuwa sun yi. To wani abu za ka ce bani Isra'ila? Wanda duk yake ganin akwai wani abu na natsuwa ko na daidaituwa da bani Isra'ila, bai san bani Isra'ila ba. Shi ya sanya Allah ya yi maganin su yanzu da mutanen Iran. Allah ya ƙara musu nasara akan waɗannan Yahudawan azzaluman bani Isra'ila. Allah ya ƙara ba jamhuriyar musulunci nasara akan Amerika da ƙawayenta da duk wanda suke goyon bayanta. Muna godiya ga Allah. Shekaran jiya sun kai hari inda sojojin Amerika suke da jiragen su wannan F-16. Su jamhuriyar musulunci sun ba da sanarwar sun kashe sojojin Amerika da dama, sun ƙona jiragen yaƙin su guda uku. Amerika ta ce ƙarya ne, amma sai wani daga cikin wanda ake hira da shi, wanda yake security expert ne, ana cewa, to me za ka ce akan maganar Iran da ta ce ta ɓata jiragen yaƙin ku har guda uku? Sun ce ƙarya ne ɗazu, amma shi wurin magana sai ya yi kuskure, sai ya ce ai wannan magana da suke cewa sun jiragen yaƙin mu guda 30 a gurin sun ɓata, to jiragen yaƙin mu da suka ɓata, ai jiragen yaƙin mu a gurin guda 18 ne, ba guda 30 ba. Su uku ma suka ce, amma shi sai ji kamar 30 aka ce. Sai ce jiragen da suke cewa sun ɓata, ai jiragen yaƙin mu a gurin 18 ne, ba 30 ba. Kaga ashe ma su Iran abin da suka faɗa sun bayar da abin da yake da tahqiqi ne akai. Duk abin da suke yanzu, Allah na ta taimakon jamhuriyar musulunci ta Iran, tana ta rusa sansanoninsu. Duk yanda suke ganin ƙarfinsu, Allah na ta kunyata su, Allah na ta ba su kunya a idon duniya. To muna roƙon Allah Yanda Allah ya ce sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, to Allah ya ƙara tabbatarwa akan wannan azalumar ƙasa ta Amerika, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To Allah madaukakin sarki ce wa aufu bi ahdi, ku cika alƙawari na ya ku bani Isra'ila, ufi bi ahdikum, ni kuma zan cika nawa alƙawarin. Wa iyaya, ni kadai, farhabuna, za ku ji tsoro. In dai kuka tsaya akan haka, to ni kadai fa za ku ji tsoro. Da fa sun tsaya akan wannan, da shi kenan an gama. Wani alƙawari ne? Alƙawari ɗaya ne, wa iz akhadna misaqa bani Isra'ila, lokacin da muka riƙi alƙawari da bani Isra'ila, Allah ta'budu illallah, shi kenan fa, kada ku bauta ma kowa sai Allah. Amma suka ce a su ba za su yi wannan ba, su za su bauta ma wannan Allah, duk abin da Allah zai yi. So da haka ne in kaga bani Isra'ila ko a addu'a, in suka ce suna addu'a a addinin su na Judaism, zaka ga abin mamaki. Shi bani Isra'ila ba zai taɓa wani roƙon Allah, ya Allah ka tausaya min ka bani kuɗi, ina buƙatar kuɗi, Allah ka bani kuɗi, Allah ka tausaya min ina buƙatar haihuwa, Allah ka bani ɗa, kamar yadda Annabi Zakariya yi. Washta ala ra'as shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. A su ba za su yi haka ba. Shi bani Isra'ila yana addu'a, an kaje yana addu'a zaka ji ya ce Allah ka bani kuɗi, in ka ki bani kuɗi zan cutar da bayanka. Shi wai haka yake ce ma Allah, in ka ki bani kuɗi wallahi zan je in kashe jarirai, in ka ki bani kuɗi, wai shi haka yake ma Allah. Ai shi bani Isra'ila in zai addu'a zai ma Allah galatsi ne da wani sharaɗi, in Allah bai yi kaza ba shi zai yi kaza. Yana ganin kaman shi ya isa, astaghfirullah. To Allah madaukakin sarki ya riga ya halakar da su da wannan abin. Su suna ganin komai za su iya yi a duniya. Shi ya sanya kuma dama Allah ya alƙawarin in ƙarshen su ya zo zai aiko ibadan lana uli ba'asin shadidan fajasu khilala diyar wa kana wa'adan maf'ula. To in Allah yadda lokacin ne ya zo da izinin Allah. Wa aminu, Allah ya ce ku yi imani bima anzaltu, da abin da na saukar, musaddiqan lima ma'akum. Shi fa abin da na saukar ɗin nan Alqur'ani bai ƙaryata fa littattafan ku ba, ya gasgata naku ne. Mu abin da Allah ya ce mana kenan, duk littafai sai an yi imani da su. Mun yi imani da Attaura ta Annabi Musa, mun yi imani da Zabura ta Annabi Dawud, mun yi imani da Injila ta Annabi Isa, mun yi imani ma da waɗanda ba ambaci sunansu ba, kamar Suhufi Ibrahimu. Duk mun yi imani da su. To kaga wanda ya yarda da kai, kai ka ce baka yarda da shi ba, ai baka ba kanka adalci ba. To Allah madaukakin sarki ya ce musaddiqan lima ma'akum, wanda ya gasganta littafan da ke hannunku, wala takunu awwala kafirin bihi, kada ku zamanto fa ya bani Isra'ila ku ne na farkon da za ku kafirce ma annabi na. Kada ku zamanto ku ne na farkon da za ku kafirce ma littafi na. To haka kuwa aka yi. A nan me yasa aka ce awwala kafirin bi? Saboda da bani Isra'ila da Kiristoci dukkansu ahlul kitabi ne. Ai mutanen Makka suka fara kafirce ma annabi. Amma me yasa aka ce bani Isra'ila awwala kafirin bi? Saboda mutanen Makka su ba kafirai ba ne kaɗai, su kafirai ne amma mushrikai na Larabawa. Amma su ahlul kitabi wanda daga cikinsu ya ƙi imani da annabi sannan ya zamanto kafiri. An gane Hausa? Shi yasa Allah ya ce lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi. Lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi. To sai aka ce wal mushrikina, kafiran Makka kenan. Munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Allah madaukakin sarki ya ce wala tashtaru bi ayati, kada ku sai da ayoyina samanan qalilan, yan kuɗi kankani, wa iyaya fattaquna, ni kaɗai za ku ji tsoro. Wannan samanan qalilan din, kamar yadda malamai da yawa suka rubuta, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tarar da malaman bani Isra'ila suna canza ayoyin Zabura da ayoyin Attaura da ayoyin Injila ta yadda suke so. Idan suka zo suna karantawa sai su ringa ƙari ko su rage ko su cire wani abin ana so. Misali, yanzu kuna gaddama da wani akan ka ɗan ci mai iyakar gona misali, sai ka je ka sami malamin bani Isra'ila sai ka bashi kuɗi, ka ce ka ga na ci ma wani iyakar gona shekara 2, yanzu ya gano yana maganan sai na dawo kan iyakata, to za mu zo gurinka mai tambaya, ka san hanyar da za ka faɗa. Sai ce to ba komai. Aka zo aka same shi, algatu alan, to yanzu wanda ya ci iyakan mutum na gona shekara 2 me za a yi? Sai ce to abin da Allah ya ce, Ya ku waɗanda kuka yi imani, ko ya ku Bani Isra'ila, in wani ya ci iyakar gona shekara ɗaya, ya mayar mai da kayan shi. In shekara 2 ne, to ta zama tashi, ya ba shi kuɗin fansa misali. Kaga shikenan ya murguɗa ayar, alhali ba haka ta ce ba. To haka suka dinga yi, suka dinga yi, shine Allah ke magana akai. Ma'ana wa iyaye ni kadai fattakun, za ku tsoron Allah. Wala talbisul haqqa bil batil, kada ku cakuɗa gaskiya da ƙarya. Domin daga cikin abin da ya fi halakar da mutane shine wake da shinkafa, cakuɗa ƙarya da gaskiya. Yanzu ka kalli misali mu Najeriya, demokaradiyya ƙarya ce zallata, amma akwai ƙasashe da demokaradiyyar irin a ƙaryan zallanta suke kuma sun ci gaba. Mu nan ba demokaradiyyan ake ba, sunan ana demokaradiyya ne. Tun a gurin zaɓe an yi katin zaɓe da yaudara, an yi katin zaɓe da ha'inci, an yi katin zaɓe da corruption. Ɗan takara ya zo ya zama ɗan takara da siyan agent, da ba su kuɗi, da yaudara da ha'inci. An zo ranar zaɓe an yi maguɗi, an danna wasu, tun daga nan ma abin ya rushe. Waɗanda aka anso demokaradiyya gurinsu ba haka suke ba, suna kamanta abubuwa da yawa na ci gaba. Amma mu fa, wani abin ma an yi sai ka tsaya kawai kai dariya ka ce Najeriya kenan. Ɗazu nake gani shugaban ƙasa a kasafin kuɗi na shekara mai zuwa an cire maganan tallafin wutar lantarki gaba ɗaya. So da yanzu wutar lantarki, yadda farashin mai ya yi skyrocketing, to haka wutar lantarki za ta yi. Mun dai san man fetur sanda gwamnatin APC ta shigo 2015, a wurin 'yan cuwa-cuwa 110, a gidan mai wanda yake na major marketers 97, haka aka shigo. Amma yanzu 1,300, kaga an samu ƙarin 1,200. To wallahi sha'anin wuta Allah ya sauƙi. Wanda ba su da halin sa sola, Allah ya ba su dama su sa. Amma gaskiyan magana, Allah ya riga ya jarabci al'umman ƙasar nan da kawu kanmu. In wani ya yi zalunci, kai da ka ce an yi zaluncin kai ne mai laifi, ba a zalimin ba. To ba Najeriya ba, ina ake haka? Saboda Allah, Bahaushe ya ce gyara kayanka baya kasancewa sauke maraba. To amma an ɗauki wannan za a kara azzalimi, a danna wanda aka zalunta. Sai kaga wani abun mu duka arms of government, daga ɓangaren executive, legislative, judiciary, sai ka rasa mata ina za a fuskanci gaskiya. Shagari an ƙara mai albashi fa, aka ce 50,000 ne albashin shi. Ya ce ba zai ƙara shiga ofis ba sai an rage, ya mai yawa. Ce 50,000, a bani 50,000, ya ce a yawa. 50,000, to me nai, me ta ina ma zan kashe su? Sai da aka rage, ya ce a dawo 25,000. Da ƙyar Olusola Saraki, baban Bukola Saraki, aka lallashe shi da su Umaru Dikko suka yadda albashin shi ya dawo naira 30,000. 30,000, ka tambayi duk na kusa da Shagari zai gaya maka, yana hawaye ya sa hannu a wannan dokar, dan yana ganin kaman wannan za ta hana shi shiga aljanna. Baban Alhaji Umaru Dikko, Allah ya ji kanshi, ni da shi ya gaya min har ya gama minista albashin shi naira 12,000 ne a shekara. Ba wata ba, ba wata ba, a shekara ne. Duk wata albashin shi naira 1,000 ne. In naira 20 20 za a raba bandir ɗaya a bashi guda 50, shine albashin shi 1,000. Yanzu dan Allah haka ake? Waɗannan waɗanda suka yi wannan su aka zo talakawa suka dinga zagin su, sun zalunci mutane, sun yi kaza, sun yi kaza, sai da soja suka zo. To yanzu in ana ma magana irin wannan, ai ya zama abin dariya. 30,000, ko kansila in ya sata ko magana ta ba za a yi ba. Ba wata tsiya bace a wurin gwamnati. Miliyan 30 shugaban ƙaramar hukuma bugu ɗaya ke sace ta. Miliyan 30, ba 30,000 ba. To shi Shagari kin zuwa ofis yayi sai da aka dawo da shi naira 30,000 daga 50,000. To sai ka rasa me ke damun gwamnatinmu. Su 'yan majalisun shi sun yi, amma ya ce sai an rage. Wai ɗazu nake gani a judgment na Supreme Court, wai an hana lauyoyi yanzu su ringa sa baristawa ne a official document. Dan Allah, ina ruwan ɗan Najeriya da wannan? Me dame mu da maganar in ya ga dama ya rubuta Faculty of Law ABU Zaria ne, ina ruwanka? Judgment ɗin da ya kamata a yi yanzu wanda zai amfani mutane suna nan ana nuku-nuku a kai. Allah ya mana maganin su.
Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil ko wa taktumul haqqa, kada ku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhali kun sani. In ka san gaskiya to ka bayyana ta, kada ka ji shakkar wani abu. Yanda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa iyaya fattaqun, ni za ku ji tsoro, to wallahi in ka tsaya akan gaskiya babu wani abu da zai faru da kai sai alheri. Bahaushe na cewa ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Ka riƙe gaskiya. Malam Sa'adu Zungur ce in za ka faɗi, faɗi gaskiya. Komi ta ka ja maka to ta biya. Saboda haka ka faɗi gaskiya. Allah maɗaukakin sarki ce wa taktumul haqa, kada ku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhali kun sani. Wa aqimu salata, ku tsaya da sallah. Wa atu zakata, ku ba da zakka. Warka'u ma'ar raki'in, ku ringa sallah tare da masu sallah, ku ringa ruku'u tare da masu ruku'u, ku ringa yin azumi tare da masu azumi, ku ringa yin aikin haji tare da masu aikin haji. Allah ya ce abin da yasa na ce muku haka, a ta'amuruna nasa bil birri, yanzu ku kwa ringa umurtan mutane su yi aikin ƙwarai, su yi da'a, su kyautata, su yi abin da ya kamata, watan sauna anfusakum, amma kun manta da kawo kanku, wa antum tatluna alkitab, gashi kuma ku ne kuke karanta littafi, afala taqiluna, shin ba za ku yi hankali ba? Ya kamata in za ka faɗa ya zama kai ma kana aikatawa. Shi sa Allah ma ya zargi mai ba da umarni kyakkyawa yana aikata mummuna. Lima taquluna ma la taf'aluna, kabara maqatan inda la an taqulu ma la taf'aluna. Ko da haka Allah ya ce wasta'inu bis sabri, ku nemi taimako na amma ku hada da haƙuri. In an nemi taimakon Allah sai an hada da haƙuri. Akwai abubuwan da in sun faru ba yanzu za su ƙare ba, sai an yi haƙuri, sai an yi addu'a. Shi ya sanya Allah ya ce wasta'inu bis sabri, ku nemi taimako na, ku nemi taimakon abin da kuke ciki da haƙuri, wasalati, da kuma yawan yin sallah. Wa innaha, haƙiƙa ita sallah, lakabiratun, babba ce, tana da girma, amma ba a gurin kowa ba, illa alal khashi'ina, sai a gurin masu tsoron Allah. Sallah na da girma, musamman sallan asuba, kamar yadda Imam Ali, amincin Allah tabbata gare shi, ya faɗa. Allah ya ce hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina. To salatul wusta ɗin nan ita ce sallar subahi. Yawancin bayan Allah sukan kwatanta mutumin ƙwarai ko kuma wanda ƙarshen shi zai yi kyau da samun sallan asuba. Akwai wata kissa tana nan, ina ga ko a Durratun Nasihina ne ko a Tambihil Gafili na namanta. Wani daga cikin annabawan Bani Isra'ila aka ce annoba ta zo, amma mutum 40 ne kaɗai za su kuɓuta. Sai ya ce to wanda duk ya kasance a wannan shekaran ya samu addu'an safe, sallansu ta asubahinsu na kwana 40, to shine ya kuɓuta. Kuma haka aka yi, su kaɗai suka kuɓuta. Saboda haka kiyaye sallah na da muhimmanci, musamman sallan asuba. Akwai amini na, Allah ya ji kanshi, Allah ya mushi rahama, magajin garin Zazzau, Malam Mansur Nuba Malli. Ana so a haɗa aure tsakanin shi da iyalinsa. To 'yar sarkin musulmi da su kici. Sai wannan suna so, wannan ba su so, yau a ce wannan, gobe a ce wannan. Shi Sultan da su gida bai ce komi ba. Nan sai ya ce a ce yana son ya same shi, zai raka shi, za su yi tafiya. Ina ganin ko Legas suka je ne ko London ne, ban san inda suka je ba, na manta. Sai bayan sun yi tafiya, shi ashe gwada wanda yake so ya mai kawai yana so ya ga yana sallah asuba. Shikenan. Da asubahi kawai da ya kira shi sai ga ai ko yana lazimi ko ya alaula ko kaza, ya ga duk sun yi sallah asuba na kwanakin nan. Sai ya ce ma maman ita, maman shi magajin gari. Sai a gaya mata ai wannan haɗin da za a yi insha Allah akwai alhairi. Wanda duk Allah yake sa yana ƙoƙarin kiyaye sallah asuba akwai alamun cikawa da imani a tare da shi. Ya ce to abin da kuma mu aka koya mana shine wal aqibatu lil muttaqina, ƙarshe mai kyau ake fata. Saboda haka duk wanda kaga yana wannan, da yawan mutane Allah na jarabtar su da rashin wannan, sai an yi da gaske. Ni dai astaghfirullah, a yanda muka taso iyayenmu daga cikin abin da suka fi tsanantawa akan iyali akwai sallan asuba. In ka rasa sallar asuba kai ka ce za su ɗauke ka su mai da kai cikin uwarka ne, saboda saba makan da za a yi da nuna maka muhimmancin sallan asuba. A nan gida Malam Ahmadu, duk lokacin da ban da lafiya, kwanan an ta man allurai da ban da lafiyar nan, to idan ban da lafiya aka man allura da asubahi, Ba zan iya fita masallaci ba, ko a waya na buɗe kyamara na ga Anwar da Al'amin a masallaci, sai na ji tamkar wani aljanna aka bani saboda farin ciki, tunda ba ma akan ido na ba, su sun zo, to sai na ji daɗin wannan. Ai shi sa ga Allah ya ba Annabi Isma'ila, wa zukur fi kitabi Isma'ila innahu kana sadiqal wa'adi wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiya. Saboda haka wanda ke umurtar iyalansa da sallah ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma ga wanda yake da matsalan bai iya tashi sallan asuba, ko dan nauyin bacci ko dan wani abu, in mutum na karanta ƙarshen Suratul Kahfi, wannan ayoyi biyu, innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula halidina fiha la yabghuna anha hiwala wallau kana al-bahru midada li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimati rabbi walau ji'na misli madada qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. In dai kana wannan, in Allah da ba za ka makara asuba ba. Ka kwanta bacci, kana kwance kawai sai ka karanta wannan ayar, to insha Allah ba za ka makara sallah asuba ba, za ka tashi. Wasu ma daga cikin magabatanmu na gani a cikin wasiyan Ayatullahi Bahajati ya ce in ma da janaba a jikinka, Allah zai tashe ka gwargwadon da za ka yi wanka ka samu sallah asuba. Yawa, insha Allah. Kuma Allah ma zai tashe ka a lokacin da yake na ansa addu'a ne, insha Allah. Yana da kyau a kiyaye wannan ƙwarai ƙwarai da gaske, yana da muhimmanci. Akwai wani lokaci da aka yi tafiya da Sarkin Zazzau Muhammadu Aminu, ina ganin kaman 1960 ko da huɗu ko da biyar, lokacin limamin Zazzau Malam Yaro, kakansu wannan bai zama liman ba. Shi kakan liman, shi wannan limamin Juma'a na yanzu, Malam Dalhatu Kasimu Yaro, baban shi yayi liman, kakan shi ma yi liman a jere. Kuma a tarihi su ne aka samu wanda suka yi wannan: kakan shi yayi ya rasu, baban shi yayi ya rasu, shi ma kuma yayi. Shi Liman Yaro ya hau, ya zama limamin Zazzau 1971, ya rasu 1979 ko? To sai shi wanda ya rasu, shi babanmu kenan, Liman Kasim Yero kenan, shi kuma ya hau 1979 akan ɗashi limamin Zazzau, ya rasu shekara kamar 2015 ne ya rasu ko 2015 ne ya rasu. To yanzu ga shi kuma wannan Liman Dalhatu Kasim Yero yana yi daga 2015 zuwa yanzu, kaga shekara na 11 kenan. Yawa, to shi babansu Liman Yaro, a tarihin limaman Zazzau da aka yi, akwai Liman Yaro wancan wanda Liman Usman Yaro mai kili, ba shi ba. Kili wani doki ne ko? Ko haka ne ko? Yawa, to akwai wanda aka yi Liman Usman Yaro mai kili, shi ne wanda ya yi aje limanci da kanshi a 1936. Official abin nan ɗin shi, engagement ɗin shi da ya yi, watan fitar da ya a matsayin shi na limamin Juma'a na ƙarshe, shine raɗin sunan Sarkin Zazzau marigayi Alhaji Shehu Idris. Shine fitar shi limamin Juma'a na ƙarshe. An ce akwai labarai da yawa daban-daban dai, amma wanda ya fi inganci, yana limamin Juma'a sai ya mafarki an zo sun rasa sallah, ya za a yi a rama? Wani na cewa a'a, ai mu bari sallar gaba ta zo sai mu haɗa, tunda muna halin tafiya. Wasu na cewa a'a, mu dai yi a yanzu, mu jira ta gaba. To ina ne alƙibla? Sai wani daga cikin wanda ya sani sai ya ce, kuna neman alƙibla ne? Eh. Sai ya ce, to ga alƙibla nan. Kuma kuna neman gaskiya? Eh. To mu yi sallar mu, waccan ta gaban ta zo sai mu yi. To suna cikin wannan ana gaddama, sai suka ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kakan su wannan limamin Juma'a ne ce. Sai ga Manzon Allah, suka ce, yawwa, to shikenan, ya Rasulullahi, muna da tambaya, ga abin da ya faru. Sai ce, a abin da wani ya faɗa shine gaskiya. Shine gari na wayewa da aka zo aka yi raɗin sunan Sarkin Zazzau marigayi, sai ya wuce fada, ya je ce ma Sarkin Zazzau na lokacin, Allah ya ba sarki nasara, na zo ne in shaida maka na ajiye sarauta na limamin Juma'a. Liman, me ya zafi, me ya faru? Ce kaji kaji abin da ya faru, wani ya fi ni tsoron Allah, wani ya fi ni kusa da Allah, shi ya kamata a ba limanci ba ni ba. Ga mafarkin da na yi, gashi gashi. Ce daga mafarki? Ya ce a dan sarki ɗaya mafarki da annabi, ai gaskiya ne.
Fa inna shaytana la yatamassalu bi. Yace wallahi ya fi ni tsoron Allah. Saboda haka ya ajiye limanci 1936. Ka ji bayan Allah ko Malam Hudu? In ne yanzu ne sai ya fara jifan shi da asiri. Ya sai ya ga bayan shi kuma shikenan, sai ya fara da sharri na baki da sharri na jefe-jefe, haka zai bi shi. Amma su masu tsoron Allah ba sa yin wannan. Su kowane lokaci in suka ga wanda ya fi su, yadda suke yi. To shi wancan Liman Yaro, kakan wannan limamin, lokacin bai zama liman ba, ya zama 1971. To kan ya zama liman 1965, liman, eh haka ne, Liman Yaro da zan ce Muhammadu, sai na tana shi Liman Muhammadu shi kaɗai ne limamin da ya limanci daga gidan Kona. Limamin Zazzau daga gidan Kona an taɓa yi, an taɓa zamanin da limamin Zazzau daga gidan Kona yake, limamin Kona daga gidan Kona yake. Inda suka cinye malaman Zariya kenan, ba wanda zai iya kamo su a wannan. Ah, to gidan Kona, limamin Kona ɗan gidan ne, ko za a naɗa wani daga waje shiga gidan? To ɗan gidan ne. Sannan kuma limamin Zazzau daga gidan Kona, haka suka yi a wancan lokacin. Akwai wani daga cikin yan uwa ya rasu, Allah ya ji kanshi, har sai da ya dinga jin haushi na. Wata ran ya tambaye ni kan wani abu, an ce gidan su limamin Kona Jukunawa ne, Jukun ne, kabila ne ko? Sai na ce mai, to yanzu kai in banda abinka, yau shekara fiye da 700 suna karantar da littafan addini, makaranta makaranta da ta tashi a gidan Kona ta fi 1000. Ba wai malamai ba, makaranta ta fi 1000. Ya ce haka ne. Ni ce yanzu ko da Katafawa ne, kai baka ga yadda Allah a tare da su ba? In Allah bai yarda da gidan ba, wallahi ba zai bar gidan nan ya waɗannan tsawon shekaru har juyawan zamanin yanzu ana zama a zo da gidan Kona ana karantarwa, tun daga Al'ufi har Mudawwanatul Kubra, tun daga kafara irin su Arba'una Hadis har duka wannan sahihai din da sunan duka ana karantarwa, luggogi komai ana yi. Kai baka ga yadda Allah a gidan ba? Na ce mishi, baka san cewa baka tafe mai imani ya fi Balarabe mara imani a gurin Allah ba? Na ce ya kamata kullum mu ringa ƙoƙarin nema wa kanmu suna. In muna neman sunan, ba mu dogara da wai ƙabilan mu, mun fito ƙabila kaza, mun fito gida kaza ba. Faqad rafa al-islam Salmana Farisa wa qad wada ash-shirku sharifa Abalahab. Musulunci ya ɗaukaka Salman al-Farisi, musulunci ya ɗaukaka Bilal al-Habashi, musulunci ya ɗaukaka Suhaibun Rumi, amma kafirci da taurin kai ya ruguza Abu Lahab. To me kuma dan an ce gidan Kona Jukunawa ne, sai me? Asalin su bare bari ne. Amma ka san mu Zaria, duk inda ake neman shi sanya in mutum yana magana akan ilimi a Zaria ko zai sauƙi wani a Zaria, kawai sai dai kai dariya ka ƙyale shi. Ka iya zuwa kowane gari kai barazanar wani abu, amma ba Zaria ba. Zaria ai Zaria sai dan Zaria, Allah ya iya mana. To ba shi wannan liman Muhammadu ba, wannan Liman Yaro, kakan su wannan limamin na yanzu, amma bai zama liman ba. Suka je aikin haji tare da Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya je aikin haji, Sarkin Zu Aminu ya je aikin haji, sun tafi da shi da Liman Yaro. Saboda haka lokacin bai zama liman ba kamar yadda na faɗa. To a Madina shi liman ya san Shehu Ibrahim, tunda duniya ta san shi, an ga rubuce-rubucen shi. Aka yi sallah asuba, sai ya zo inda Shehu Ibrahim da sauran abokan sauran tafiyan aikin haji suke rataye jakunkunan shi. Ya zo a gaisa, a yi abin nan, su gaisa da Sarkin Zuwa Aminu, a yi addu'a, sai a watse. Kullum sallah asuba. Ran da aka yi sallah asuba ta takwas, sai Shehu Ibrahim ya ce ma shi Liman Yaro, ya ce, ina maka bishara, za ka gaji gidanku, za ka yi limancin garinku, kuma ka gaya ma sarki, amma sai ba ni, ka gaya mishi gidan shi zai yi albarka. Duk wanda Allah ya ba shi dama ya kwana takwas yana yin sallah a jam'i a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko yana raye ko baya raye, to in Allah yadda bayan shi zai yi kyau. To ka gaya mishi bayan shi zai yi kyau. Kuma gashi mun ga bayan nashi yayi kyau. Duk wanda ya san waye Iya Bashar, ya san ɗaukakar da Allah ya bashi a duniya, ya san izzar da Allah ya bashi, kuma ka kalli bayan shi. Muna magana rannan da wani abokina mai anguwa na gidan tafi da Muntari Sambo, yake cewa za ku yi tafiya ku kai ƙarfe 12, 1, 2 kuna hira, amma ɗan Maji jikan Sarkin Zazzau Aminin ne, ba zai makara sallah asuba ba, shi zai mata sheka.
Anwar, kai ka gaya mun ko maganan da Talba kuke yake hawan sukuta an zai je sallah asuba. Shi Anwar, sanda suka dawo daga karatu daga Egypt, sun tsaya a Abuja gidan shi kamun su ƙaraso gida. Dan kwanakin da suka yi a gidan, da asuba shi zai tashe su sannan ya wuce sallah asuba. Talba shi ma jikan Sarkin Zazzau Aminu ne. To wannan ita ce gadon da ya kamata mu nuna ma 'ya'yanmu, yana da muhimmanci a tsaye da sallah. Kamar yadda Allah ya yabi Annabi Ibrahim, annabi Isma'ila, watan ana so ba sai an ɗauki yaban an ɗora ma Annabi Ibrahim ba. A'a, jikokin shi ma suna yi. Tuna sai da aka ce wa zkur fi kitabi Ibrahima, sannan aka zo zkur fi kitabi Isma'ila, innahu kana sadiqal wa'd, na farko yana cikin alƙawari. Wa kana rasulan nabiyya, kuma annabi ne, manzo ne. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati wa zakati wa kana inda rabbihi mardiya. Saboda haka mu dage da wannan, Allah ya taimake mu ya ba mu kuma ikon dagewa. Alladina su ne waɗanda yazunnuna annahum mulaqu rabbahum, waɗanda suke da yaƙinin za su haɗu da ubangijinsu. Waɗannan wanda suke da imani da yadda za su haɗu da Allah, waɗannan suna daga cikin yardaddun Allah. Wa annahum, kuma su waɗannan, ilaihi, zuwa ga Allah ne, yurja'una, suka tabbatar da makomarsu tana nan. Wanda ya tabbatar zai mutu zai koma gurin Allah, to wannan su Allah ke magana da su. In muka shiga ya bani Isra'ila ta gaba, ba za mu samu wurin kwanciya ba. Na ganin sai mu tsaya a nan, sai mu tashi akan aya ta 47 ko insha Allah. Abinda muka yi daidai a karatunmu, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Akwai wani wanda ya tambaya tun kwanaki, kullum ina son ba da ansa a gurguje sai na sha'afa, akan cewa akwai abin da suke kira crypto. Shine wani sana'a ne na wasu kuɗi da ba a ganin su. Da Larabci suna cewa al'amwalul mushaffara, watan kuɗi ne wanda suke a rufe ba a ganin su. To kamar yadda na sha faɗa, ni ba malami ba ne da na kai matsayin ijtihadi, balle ne ijtihadi na ba da fatawa, dole na dogara da fatawar wani. To ni a fatawan da na dogara da waɗanda na gamsu da su, yin wannan ba laifi ba ne, sai dai a kiyaye wanda za a yi na abubuwan da Allah ya halatta da abubuwan da Allah ya haramta, amma ba laifi ba ne. An gane Hausan? Wadan da yawan mutane akan wannan na ga da yawa waɗanda a baya malamanmu na nan gida kenan, fatawoyin da suka bayar wanda ba su da ra'ayin fatawan, sai kaga an zo da zagi da aibatawa. Mutane sun maida malamai ba, ko da yake daga cikin malaman an samu waɗanda ba sa kimanta kansu. Malami ne zai tsaya yana karatu, amma zai ɗauko siffar wani malami ko hoton wani malami ya zage shi. Wannan ba koyarwar musulunci ba ne. Wannan ba koyarwar musulunci ba ne. Luhumul auliya asumumun, naman bayan Allah sanmu ne. Kuma shi waliyi ba lallai kai sai ka san shi ba. Kai a ganin ka kana kallon shi a kaskanci, a gurin Allah in ya yarda da shi ya za ka yi? Sabon annabi ne fa, su Uwaisul Karni, yana garinsu yana sharan kashin doki, ba ɗauke shi a bakin komi ba. Annabi ya ce masahabbansa akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Ali, akwai kowa. Ya ce duk wanda ya gan shi cikin ku ya roƙe shi ya mishi addu'a. Wannan ba ya nuna yana da wani fifiko a gurin Allah ba? Saboda haka da yawan waɗannan abubuwan da ake a taɓa darajar malamai, a aibata su, a ci mutuncinsu, wannan shi ya sanya wasu daga waje su ma suke irin wannan. Shi ya sanya mu dai kullum fatanmu Allah kada ya ba mu ikon faɗan wani abu wanda ba na alhairi ba akan kowane malami na kowane ɓangare da kowane addini. Allah ya ba mu ikon duk abin da za mu faɗa ya zama abin da za mu faɗa yabo ne na alhairi akan duk wani malami ko na wani addini ko na wani ɓangare. Allah ya datar da mu. Abin da muka yi daidai a karatunmu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiyyi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatib lima sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah. Amin. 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 Amin.